A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da yake wayar da kai akan larurori da kuma cututtukan da suke damun al'umma. To a yau insha Allah rabbi mun zo muku da ci gaba da bayanai akan wannan shirin nan da yake zuwa muku sati-sati ko fiye da sati-sati, wanda muka yi magana yadda halittar ɗan adam take a cikin mahaifiyarsa. Wannan shiri dai yana wayar da kai game da mata masu ciki da kuma matsalolin mata, domin yana warware zare da abawa akan abubuwan da suke damun mata, domin an ce Bahaushe ya ce ba a rena mafari, domin kowa ta nan ya fara. Wannan ya sa muka ce to wannan shiri insha Allahu rabbi za mu dinga wayar muku da kai kan abubuwa da yake tafiya game da lafiyar masu juna biyu. To alhamdulillah, a yau muna so mu yi bayani akan sati na huɗu, ma'ana ciki a matakin sati na huɗu, da yadda yake caccanzawa da irin abubuwan da mace za ta ji na canji a jikinta, wanda muke cewa idan har ta ji abubuwan sun wuce tunaninta, za ta iya ziyartar asibiti mafi kusa da ita duk inda take. Amma kuma a nan hadafin shine a wayar da kai. So har yanzu a wannan sati na huɗu ciki yana canzawa, yana zuwa da wasu al'adu wanda mace still dai ana nan kaman kusan mataki na farko, amma wannan akwai sabo a cikin larurori. Haka mai gida zai ga cewa a uwar gida daman ta saba da shi, a da yana cikin matsayin bakon abu, amma har yanzu ma a bakon abu ne a wacce bata saba ba. Duk da mata sun ce ba a saban ɗaukan ciki da haihuwa, ba a yi masa sabo. Wannan haka yake, domin kuwa Allah maɗaukakin sarki akwai wasu jarrabobi da suke zuwa na kuma shine ake so a yi haƙuri domin cinye wannan jarrabawan da ke ma kuma ki sauke wannan nauyi da Allah maɗaukakin sarki da kuma amana da ya baki, kuma ki inganta shi da lafiyarsa ta fannin addini. So a wannan mataki na huɗu, sati na huɗu, uwar gida za ta samu cikowan mama sosai sosai. Idan mai yalwan mama ne, ta ga har sun ɗanyo ruku'u, kar ta ce wai sai ta ɗago su. Duka yana ɗaya daga cikin wannan alama, ai ciki ya ma kai sati na huɗu. Sannan kuma a wata takan zuwa still da yawan amai da yawan haki haki, domin me? Heartbeat ɗin, gudun zuciya yana ƙaruwa ne a wannan matakin. A sati na huɗu za ta dinga jin yawan gajiya, ha kawai ita kaɗai za ta bushi lokaci kawai ta ji tana gajiya da rashin bacci ko da yaushe. In ba ku manta ba, a sati na farko uwar gida za ta yi experiencing ɗin yawan bacci. So kuma a wannan shi kuma akwai rashin bacci kuma ga gajiya, amma ana so a yi baccin ba za a yi ba. Kun san meye dalili? Saboda Allah maɗaukakin sarki yana samar da halitta, yana ƙaga wannan yaron, yana amfani da ruwan jikinta da jinin jikinta. Wannan sai ya sa gudun zuciyanta ya ƙaru. To mun kusa zuwa step ɗin da har wasu za a iya samun jininsu ya hau. To yayin da kika ga kin fara wannan yawan hakin da nauyi da wasu kuma amai ma, domin abinci ba zai samu narkewa ba saboda cikin ya girma. Inda yana kaman bera ne, to yanzu ya kai, da Hausa a ce gafiya, ya kusa zama ɗan mage, ko in ce ya kai girman ɗan mage haka a misali. To wannan girman da ya zai cushe ciki, abinci ba zai dinga narkewa ba, kuma za ta ji cikinta a ƙoshi. Gashi tana jin yunwa amma cikinta a ƙoshi, ko da ta fara jin za ta ji bai mata ba. To kai kuma alhaji sai kai haƙuri da ita a wannan mataki, domin ba haka ta zo ba, a gidanka ta samu. Kar ka ce ka ɗauki fushi ko a ba ta iya yi maka girki. Duka a wannan matakin na ciki, a wannan da yake cika kwana 30, ya shiga sati na huɗu cif cif cif, dukkanin wata kuma da ta ci abincin ba zai narke ba sai an je an amai, za ga tana yawan amai. Wasu kuma akwai wanda Allah madaukakin sarki yake ɗauke musu, ba sa wannan aman, ko kuma suna samun abin da suke ci wanda yake narkar da abincin, ko kuma akwai wasu vitamins da suke amfani da ba sa samun wannan. Amma dai akwai haki da yawan gajiya, ta tashi bacci ta yi amma za ta tashi ta miƙe ta ce ma ta gaji. To duka wannan yana nuna alaman ciki a sati na huɗu ne. Idan baka sani ba, ila baka san iyalinka tana da ciki, to in ka ga nan alamomin kuma ka ga mama sun kai masha Allah, to.
Ka sani cewa ga masu kuma mu'amala aure a wannan stage ɗin, za su iya, mace za ta iya yin daɗi kuma ta yi ni'ima da sauransu duka. A wannan za ka ji cikowanta duka ya bambanta da a baya. To, duka wannan yana nuna cewa ciki yana sati na huɗu. To, kamar yadda muka yi wannan bayanin, akwai still abubuwan da za a kaucewa. A kiyayi yawan cin abubuwa masu carbohydrate haka, abubuwa masu nauyi dai tukunna, abu mai nauyi ko kuma irin tuwo mai nauyi da za a ci. To, a kiyaye muddin kuma ba ina magana malam ya hana cin tuwo ba ne, domin iyayenmu na ƙauye kada su ce malam ya nemo magana, a'a, ko kuma wani abu. Abin da nake nufi, kaga kamar iyayenmu da suke ƙauye da kakanninmu, Allah ya saka musu da alkhairi, sukan exercise fiye da matanmu na falo. Kun san kinkisan falo, ko da yaushe suna nan a kulle, ba sa ɗauko nan, share nan ma ya ji ka ni na gaji. To, duka a cikin wannan, idan har mace ba ta motsa jiki, sai ka ji da ta tashi bacci ta ji tana tashi ta ce ma kamar an mata ɗan banzan duka. Sannan kuma heartbeat ɗinta yana ƙaruwa daga ɗigo 10 zuwa 12. A yanda yake da yana normal, zai ƙara ƙaruwa saboda me? Wannan halittar da Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙagawa. So abubuwan da za a kiyaye, a kiyaye dukkanin abin da yake da nauyi ko yawan starch da duk wasu abubuwa da ake cewa masu shuga su kiyaye, domin in ba ku manta ba tambayan ku na mata yadda suke samun gestational sugar, masu samun shuga, to an fara zuwa matakin saboda me? Rashin narkewan abinci. To kuma a nan wajen muke so a kiyaye, an da ma za a ci abincin a ɗan sa ganye. Muna recommending ɗin cewa mata su dinga amfani da ganye da zai taimaka musu wajen narkewan abinci. Sannan fushi zai karu, out of mood kenan, ko da yaushe ta jita ba ta cikin farin ciki ko da yaushe. Duka ina gaya mai gida ya yi haƙuri da wannan condition ɗin da matarka za ta tsinci kanta a cikin shi, insha Allahu Rabbi, domin zai zo ya wuce, season by season ne, wanda Turawa suke kira ma a wannan stage ɗin kaman akwai, in ban manta ba, first trimester kenan ko first trimester, cikin kenan zai shiga wani sabon wata, ya gama da wannan duka ɗabi'unsa, yana da ɗabi'u na tun daga satin farko har zuwa a nan ne za a yi final. So sai yanayin yaron yadda zai kasance, domin a wannan stages ɗin ne akwai abin da suke cewa inner layer, ma'ana halittar ciki kafin ta waje, kamar me? Mazaunin koda, domin ya fara dama wani sunduki ya fara canza. Gashi nan a screen ɗin wayan ka zan nuna miki yadda cikin ki ya zama a sati na huɗu. Zaki ga yaron ki ga yadda ya canza ya zama a ciki ne. A lokacin Allah yake kaga halittar shi, koda za ta fara samuwa, ta dawo ta fara tahowa position ɗinta. Daga nan tun tana ectopic za ta fara dawowa, ta dawo inda Allah ya halicce ta ta zauna. Hanji zai fara samuwa, sannan kuma gashi shi ma a wannan matakin zai fara taking position inda da kunne ɗin shi da ido, alaman shi bai buɗe ba, za ku gan shi bai buɗe ba gashi, amma komai na ciki ya fara dawowa. Hasa ƙasusuwa, yanayin zamantakewansu sun fara, gashi nan kamar yadda kuke gani. Za mu sa muku a screen ɗin wayanku ki ga ɗanki da kuma lafiyarsa insha Allahu Rabbi. Ina shawartar da uwar gida a ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da yake wayar da kai akan matsalolin mata. Duk da akwai wata tambaya da nake so in amsa ta kenan kafin mu manta, wanda mata sun yi tambaya akan cewa shin mai tambayar ta ce wai, "Assalamu alaikum malam, barka da Allah ya kara malam lafiya. Ina tambaya akan yanayin an ce ina da ciki amma cikin yaƙi bayyana kanshi, kuma ana ta magunguna, kuma gashi bana ganin al'ada." Wannan tambaya ce, shi yasa muka ce bari mu tambaya mu amsa wannan tambayan, tana da matuƙar amfani. Akwai mata da za su dinga samun irin wannan, ga alamun ciki duka, har da amai da waye, duk wasu alamomi, kuma wasu ma auna. Wannan shine kwantaccen ciki. In baki manta ba uwar gida, mun yi bayanin shi tun a baya. Akwai bidiyon da muka yi magana Wanda akwai wani gidan rediyo da suka gayyace ni, aka yi hira da ni, mu mana warware zare da abawa. Ina so ki koma cikin wannan channel ɗin, za ki ga ki sa bayani akan kwancaccen ciki. Akwai wanda shayaɗin suke tabbatar da shi, junnu, ma'ana shaidanu, idan aka samu rashin azkar sai su zo su amalance shi. Akwai wanda kuma sihiri ne, sai cikin ki ya kwanta. Amma kuma idan ɗaukewan al'adanki yayi yawa, chronic infection, yana zuwa da alama irin na ciki, yana zuwa da alama irin na mai ciki. To ki ƙoƙari ki ziyarci ma'abota sani nan kusa da ke domin ki samu maganin wannan matsala. To a nan zan tsaya, insha Allahu Rabbi za ku ji mu a karo na sati na 5 kenan insha Allah, wannan sati na huɗu kenan ciki. A dukkanin wacce ta datsi wannan, muna so ta faro tun daga farko na farko har zuwa na sati na huɗu domin ta fahimci abin da muke magana. Ubangiji Allah Madaukakin Sarki ya ba mu lada wannan aiki da muke ta yi na wayar da kai, kuma ya dawwamar da mu a ciki, kuma ya sanya mana ladan wannan aiki da muke a mizanin mu, kuma ya sanya shi lada ga mahaifiyata Hajiya Khadija. Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Ladan wannan aiki da muke yi, Allah ya kai haske ga zuwa ga kabarinta. Masha Allah jama'a, assalamu alaikum wa.